بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وصحابته الغر الميامين، ورحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana masu kallona a wannan gidan TV namu Al-Irshad da muke magana akan wannan bako namu, ya kake zaton a ce ma ga wani sanatan ka zai zo, ko ga wani gwamnan ka zai ziyarci garinka, ko zai ziyarci anguwanku, kuma gidanka zai zo? Ya za ka yi ɗoki? Ya za ka sanar da mutane wane fa zai zo, wane fa zai zo? Ko mutane tun da sun ji gwamna, to fa za ka ga ba masa katsinke. To wannan bakon mutum ne, to ya kuma bakon Allah? Don haka Ramadana alal abuwab, ya ku yan uwa, mu buɗe ƙirjinmu, mu gyara masallatanmu, inda sifika ba sa ƙara mu gyara su, mu sayi sababbi, mu yi fenti, mu nuna wa Allah farin ciki da wannan baƙo da Allah mai girma da ɗaukaka ya tunkaro mana shi. Allah ya sa mu isa ciki, Allah ya sa mu yi a yi da mu. Don haka mu farantawa masallatanmu, mu canja shimfiɗu ko mu ƙara shimfiɗu, mu yi musu fenti, mu shirya wajen zagawa, domin me? Mu shirya abun buɗe baki a masallatanmu, saboda wannan baƙo, mu faranta wa wannan wata, mu kuma ciyar a cikin wannan wata. Ya ku yan uwa, za mu ci gaba inda muke bayyana dalilin wajabcin azumi. Sai Allah ya ce mana shaharun Ramadan allazi unzila fihi alquran. A cikin watan azumi aka fara saukar da alqur'ani, domin shi alqur'ani ya sauka gwargwadon shekara 23. Ko wasu malamai suka ce an saukar da shi a Baitul Izza, sama ta ɗaya, sannan kuma ya ci gaba da sauka. Duk wani abu da ya faru sai a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Jibrilu sai ya kawo amsa. Ko idan wani hukunci da ake so musulmai su yi, sai a sauko shi. To a taƙaice dai Ƙur'ani ya sauka ne a wannan wata mai zuwa, don Allah ya ce shaharul Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kun ga Allah da kansa ya tabbatar mana a ciki aka saukar da alqur'ani. Shi kuma qur'anin hudan linnas, qur'ani shiriya ce ga mutane, ga duniya gaba ɗaya, bayyinatin minal huda, kuma hujjoji ne na shiriya. In ka karanta qur'ani kai kanka ka san ba maganan mutum ba ne, kuma mutane ba za su iya kawo misalin alqur'ani ba. Shine Allah mai girma da ɗaukaka yake ce mana shi ƙur'anin nan bayyinat, hujjoji ne na nuna shiriya ta Ubangiji na cikin alƙur'ani. Kuma furqan, shi alƙur'ani rabe ƙarya ne da gaskiya. Gashi kuma ya sauka a wannan wata. To man shahida minkum shahara, faman shahida minkum shahara, wanda ya halacci. Kaga wannan ya kore mai cewa sai ya gani yayi, domin an ce in ka halatta ne, shahida kuma ba gani ba ne. Don haka ne man shahida minkum shahar, wanda aka ce yana da lafiya gashi kuma an ga wata, to falyasum. Qur'ani ya ce sai ɗauki azumi. Kuma ana ganin wata ta hanyoyi da shari'a suka tsara, hanyoyi biyu: ko a ga mutanen kirki adalai su ce sun ga wata. A lokacin Annabi haka ya faru, wani balaraben ƙauye ya zo wajen Annabi ya ce ya ga wata.
Annabi ya ce ka yadda da ni? Ya ce ka yadda da Allah? Ya ce na yadda da Allah. Ni wane ne? Ya ce kai manzon Allah ne. Annabi ya ce to a sanar da Bilal ya sanar da a tashi da azumi. Kaga annabi bai ce ni ban gani ba, ni ne afdalul khalq, ni ne rasul Muhammadun Rasulullah, za ka zo daga ƙauye ka ce ka gani. Annabi ya yi amfani da maganansa. Haka kuma Ibnu Umar shi ma an ce ya taɓa gani, ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama na ga wata, kamar yadda hadisi ya tabbatar. Annabi kuma ya ce a tashi da azumi. Shi yasa a wannan lokaci an kaddara mutane biyu masu adalci, mutum ɗaya baya iya gani a ce a yi azumi. Kaga wancan annabi ya tabbatar da abubuwa biyu, ai ka yadda da Allah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ni wane ne, anta rasulullah. Kaga ya tabbatar da shaida biyu, ya yadda da Allah kuma ya yadda da manzon Allah. To malamai sai suka ɗauka idan an samu mutanen kirki adalai a anguwa ko a gari sun gani, to sai su sanar da maluma, su sanar da shugabanninsu, sai su sanar da waɗanda suke da haƙƙin sanarwa, sai a sanar. Kai kuma duk lungu duk saƙo kake kaji, shikenan. In kai niyya ɗaya, idan aka ce an ga wata, kai niyya ɗaya, to har a gama azumin ya ishe ka. Sai dai rashin lafiya ya same ka ko ta tafiya ta sa ka dakatar da azumin, to lokacin da za ka ƙara sai ka ƙara ɗora niyyan nan. Amma niyya ɗaya ta isa fi jami'i na harin Ramadan. Duk wani azumi ma da za a yi shi a jere a jere, to an kai niyya ɗaya to sai kai ta ɗorawa kawai. Amma an ba kai niyya ba, to fa ba azumi, ka sha yunwa ka sha kishi. Shi yasa ana ganin wata sai kai niyya cikin dare, kuma tun daga dare har kafin alfijir ya keto duk lokacin niyya ne. Akwai masu cewa ni dai zan bar sallau, zan yi niyya in an ga wata to ni mai azumi ne, in ba ga wata ba sai na ci gaba da cin abinci. Malam mai Ishimawu ya ce ko da ka yi nasara an ga wata, to ka tari watan kuma ka yi niyya lokaci bai yi ba. Kamar ka yi sallan azahar ne 11, kaga ai lokacin zawal bai yi ba, lokacin sallah bai yi ba. Haka shi ma azumi yana da lokaci, ayyaman ma'adudat, kuma lokaci ne. Don haka ne wannan yana tabbatar mana wanda ya halatta ba wanda ya gani ba. Hanya ta ɗaya kenan. Hanya ta biyu kuma a samu jama'atun mustafida tuhilu tawadu'uhum ala al-kadhibi. A samu jama'a ba mutum biyu ba kawai, a samu gari guda a ce ai an ga wata. Kaga wannan jama'a ne mustafida masu yawan gaske. Tuhilu tawadu'uhum, ya ma koro a ce sun haɗu sun yi wa Allah ƙarya. A ce gari guda an ga wata, duk garin nan a ce su yi wa Allah ƙarya ba zai yi ba. To don haka sun wakilce ka, sai ka tashi da azumi yayin da ka samu labarin wannan ganin wata. Hanya kenan ta biyu. Hanya ta uku kuma shine wannan wata na musulunci 29 ne ko 30. Idan mun kai 29 sai aka ce an ga wata, to baka cewa a ai wata 30 ne. A'a, wata rana annabi ya ƙaurace wa iyalansa kamar yadda hikaya ya zo ko kamar yadda hadisi ya zo, saboda wani dalili don ya karantar da su darasi, sai tare a masallaci kwana 29. Ranar da 29 ta yi sai shigo zai tafi gida. Aka ce ɗaya daga cikin matarsa sai ta tsare shi, ta ce ya Rasulallah, ai wata saura kwana ɗaya, ai watan bai cika ba. Ya ce mata a ai shi wata na musulunci 29 ne ko 30, to wannan wata mai 29 ne. Sai ta ce to yanzu za mu yi maka lale marhaba, za mu barka ka shigo. Kai, ku ji mata ba, an masu fa saboda darasi, amma dai dan dai su bata wa annabi ko su dai nuna bai yi komi ba, suka ce saura kwana ɗaya. Shi kuma da yake mai sauƙi ne, mutum ne mai yafiya, ya iya mu'amala, sai ba su hujja, bai yi faɗa ba. Sai ce a dalili na na dawowa yau, ai wata 29 ne ko 30, wannan wata kuma mai 29 ne. Suka ce to a marhaban, ahalan wasala, sannu da zuwa. Suka karɓe shi kuma suka tuba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ahli baitin rasul gaba ɗayansu mutanen kirki ne, kuma Allah ya gafarta musu, ya tsarkake su.
To me muka karanta a nan? Wata. Da haka idan aka yi 29 aka ce an ga wata, to shi kenan wata mai 29 ne. Idan kuma ba a gani ba, to sai mu cika watan Sha'aban ya cika 30 cif cif. An ga wata, ba a gani ba, gobe za a tashi da azumi, saboda watan ya riga ya cika daidai, ko masu lissafi sun lissafa shi daidai. To shi kenan, 29 mun yi duban farko ba mu gani ba, ranar da zai biyo 30 kenan. To idan wannan 30 ya cika cif cif, to gobe kowa a gidansa, a ɗakinsa, a lungunsa, ya ji sanarwa bai ji sanarwa ba, sai tashi da niyya. Shine abin da Qur'ani kenan yake karantar da mu: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ومن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر. Duk da haka, wanda ba shi da lafiya ko yake halin tafiya, an masa sauƙi da rangwame ya biya a waɗansu kwanaki bayan Ramadana ya wuce. Kai, wannan ya aka yi haka? Sai Allah ce yuridullahu bikumul yusra. Allah ba son tsanani, Allah yana son rangwame, yana son ahsinu, inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata komi, aikinka ka kyautata, maganan ka qulu nasi husna, ka gaya mutane kyakkyawan magana. Allah yana son sauƙi. Rahimallahu rajulun samhan idha ishtara, samhan idha ba'a, samhan idha iqtada. Allah jikan mutum mai sauƙi wajen saya, mai sauƙi wajen sayarwa, mai sauƙi wajen in aka bi shi bashi. Yuridullahu bikumul yusra. Allah ya sa mu ma mu zama masu sauƙi. Shi yasa ba a ce dole sai ka yi azumi baka da lafiya ba, ba a ce dole sai ka yi azumi kana cikin tafiya ba. Wannan sauƙi ne daga wajen Ubangiji. Wala yuridu bikumul usra, baya buƙatan tsanani akan bayansa. To me zai amfani Allah shi da bayansa kuma ya wahalar da su, ya yi musu mugunta? Ba Allah ba mugunta tare da shi. An ka ga mugunta, to dan adam ne ya jawo kansa. Wala tukmilul idda. Amma fa karka ce tunda Allah ya yi sauƙi shikenan. Ka cika sauƙin da aka yi, shine an baka sauƙi na wannan lokaci da ba za ka iya ba, lokacin da za ka iya sai ka biya. Kaga bashi ne kenan a kanka. Mun gode da wannan sauƙi. Wali tukmilul iddata wali tukabbirullah, kuma mu girmama Allah. Gashi nan na filfili da ake na ashan kattabarka, in ba za ka iya yi a masallaci ba, to tattara iyalanka ku raya wannan wata, ku samu ladan ƙiyamun laili a cikin watan Ramadana. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda yayi na filfilin watan Ramadana, ƙiyamun laili kenan na Ramadana, to an gafarta masa laifinsa gaba ɗaya. In ba za ka iya yi a masallacin anguwanku ba, to tattara matanka ko matanka da 'ya'yanka ku yi, domin ku shiga cikin walitukabbirullah, ku girmama Allah alama hadakum, saboda shiryar wanda ya yi, ya ba mu Ƙur'ani, ya ba mu Ramadana, ya ba mu kuma wannan wata, wala allakum tashkurun. Alhamdulillah, Allah ya ce mu gode masa. Allah mun gode ma. Idza sa'alaka ibadi wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ana maganan azumi, sai Allah ya nuna mana watan Ramadana fa wata ne na addu'o'i, ana buɗe kofofin sama. Bukatocinmu, Allah muna da bukatoci da yawa. Ƙasarmu Najeriya, Allah ka kawo mana amnan wa salama, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana rangwame, Allah ka buɗe mana haramai ne sharifai, Makka wal Madina. Don haka ne idza sa'alaka ibadi, in bayina suka tambaye ka anni, ina nake ne? An ce waɗansu tawaga suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce a qaribun rabbuna fanunaji an ba'idun fanunadi. Shin Ubangijinmu kusa yake ne mu gana ya gan mu mu gan shi, koko nesa yake ne? Sai aya ta sauka, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. In bayina suka ce ina nake, ka ce gani kusa da su.
Wa ana aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya fi kusa daga jijiyan janayi, ga makogoro, ga waɗansu jijiyoyi guda biyu ana yankewa kabar duniya. To don haka kenan Allah baya rabuwa da kai, Allah yana tare da kai, kama ya leƙo bi jalalihi, kamar yadda ya dace da zacinsa. Ana gashi nan qarib. Kuma me kake, me bukatan ka ne? Ka roƙa kawai, za a biya. Shi yasa addu'a ana raba ta kashi uku. In dai ka ɗaga hannu ka roƙa, to Allah yana jin kunya ka mai da hannunka bai baka ba. To amma shi lamarin Allah abu ne na lokaci da kuma ƙaddarawa. Ba yanzu za ka roƙi gida ka ga gida a gabanka ba, ko ka roƙi kuɗi ka ga kuɗin, ko ka roƙi wani abu ka samu. Yana ɗaukar lokaci. Wani hadisi ma ya ce ana rabawa uku. In an ga a baka abin da ka roƙa ne mafi alkhairi, sai a baka shi. In an ga kuma akwai wata bala'i, musiba da zai mamaye ka, wanda ko da an baka abin da ka roƙa, wannan bala'i da musiba da zai faɗa kanka zai iya lankwame wannan abin da aka baka. To sai a ɗauki wannan addu'a sai a tunkuɗe wannan bala'i. Kaga addu'an ta yi aiki. Ko mataki na uku, sai ranar kiyama, Allah mai girma da ɗaukaka, lokacin da la yanfa'u malun wala banun, ya'ya kuɗi ba za ka iya bayarwa ka tsira ba a ranar, gashi kuma tsakaninka da wuta saura ƙiris. Sai Allah ce a dakatar da shi, ai ya roƙe ni a duniya kaza da kaza da kaza, don haka na ajiye a sa masa a mizaninsa domin ya cancanci shiga aljanna. Sai bawa ya ce, ya Allah, ina ma da duk addu'o'ina da na yi a duniya an ajiye mun an bani a yau. To kun gani, ashe addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ta haka mu yawaita addu'a. Inna Allaha yuhibbul abdul ilha. Allah yana son bawa mai naciya. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yughdabu. Allah yana fishi da wanda baya roƙonsa. Shi ɗan adam yau ka je ka roƙe shi, gobe kuma ya zo ka zo ka daɗa roƙonsa, gace ya ganka ya sai ya fishi. Amma kuma shi Allah yana fishi ne in ka ƙi roƙonsa. Don haka wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kunci a wata aya, yas'alunaka anil anfal qul, yas'alunaka anil ahilla qul, yas'alunaka anil yatama qul, yas'alunaka an, sai a ce qul, amma wannan sai ce fa inni, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ala tul. Gani nan kuma ina tare da kai, me kake so ne? Fastajibu li, ka amsa wa Allah, wato ka amshi hukunce hukunce da Allah ya ɗora maka, to ka bi su, kuma ka roƙe ni, kuma zan amsa maka. Kun ji, Allah ka amsa mana addu'o'inmu. Allah mai girma da ɗaukaka yana buɗe mana ƙofofi na alkhairi. Allah yana ce mu roƙe shi. Fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li. Mu amsa wa Allah duk abin da ya ce mu yi mu yi, duk abin da ya ce mu bari mu bari, to mun samu ijabatu du'a. Wal yu'minu, kuma mu sakankance addu'an nan Allah fa ya karɓa, ba wai zai karɓa ba ne. Wa ana inda zanni abdi, duk abin da kake nema ka sakankance ba zai gagari Allah ba. Lahu dunya wal akhirah wa ilayhi al mi'ad. Duniya nasa ne, lahira nasa ne, makoma nasa ne. To menene zai gagari Allah? Don haka ne la'allakum tarshudun, ko ku kwa samu shirya. Yan uwa, ayoyi akan azumi ba su tsaya ba. Dalilai daga Alqur'ani: uhilla lakumul lailata siyam rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد Tilka hududallah fala taqrabuha kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Yan uwa, to kun ji aya da take magana na ƙarshe akan aikin haji. Illa lakum lailatul siyam, an halatta mana daren watan azumi, watan Ramadan, ka ci ka sha da matanka, ka sadu da ita, amma da daddare, banda da rana. Dan Allah ya ce mun halitta muku kadai lailatul siyam, daren azumi, banda ranan azumi. Ai ranan ne ake azumi. Rafathu ba ma ci da sha ba, har ma saduwa. Rafathu saduwa kenan, ila nisa'ikum, zuwa matanku, saboda tufafinku ne kuma tufafinsu ne. Kenan ashe ba za a rayu ba dole sai da tufa. Ita ma matarka ba za ta rayu ba sai da kai, kai kuma ba za ka rayu ba sai da ita. Don haka ne mu yi musu rangwame, mu yi musu sauƙi. Wa antum libasun lahun, kunji ku tufafinsu ne, su kuma tufafinku ne. Alimallahu annakum kuntum taktanuna anfusakum, Allah ya san cewa kuna yaudaran kanku. Da farko farkon musulunci, idan mutum ya ci abinci bayan magariba ya yi sallan isha, to ya kulle kenan, ba abin da zai sake yi cikin wannan dare. Ko a'a, idan mutum ya riga ya buɗe baki sai bacci ya ɗauke shi, sai ya bacci, to kuma shi kenan azumi ya yanke. To don haka sai aka samu suna damuwa, waɗansu suna yi a ɓoye, waɗansu suna yi ba a sani ba. Sai Allah ya ce to yanzu dai na ga abin ya yi muku tsanani. Shi Allah lamarinsa sauƙi ne. Don haka ne Allah mai girma da ɗaukaka ce yanzu alimallahu, daman Allah ya san kuna wato ainihin kakkaucewa, kuna yaudaran kanku. Fataba alaikum, yanzu Allah ya yi muku gafara, wa afa ankum, kuma ya yafe muku laifuffukan da kuka yi a baya. Don haka fal'ana, yanzu kan bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai aka ce to yanzu ku ci ku sha. Kun ga an ɗauke hukuncin nan da an kai bacci ko kai sallar magariba kai isha, to ba ci ba sha. Yanzu wannan an ɗauke daren gaba ɗaya, za ka iya ci ka sha ka sadu da iyalinka hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har sai farin zare, wato sai alfijir ya bayyana, farin haske daga gabas, daga baƙin duhun dare. To lokacin da ya bayyana to sai ka dakata. Shi yasa ake so a samu liman, a samu ladani wanda ya san lokacin fitowar alfijir, ya san kuma lokacin faduwar rana. Saboda in ka ji ya yi kira na ɗaya, to a tashi kenan a yi sahur. In ka ji kira na biyu, to a sanar da cewa lallai fa sahur ya tsaya, tunda Allah ya ce hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad, da har dai menene alfijir ya bayyana, to yana bayyana sai a dakata. Allah mai girma ɗaukaka ya ce amma kuma ga wani hukunci. Allah mai girma da ɗaukaka ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Sai aka kawo kuma itikafi a cikin Ramadana. Akwai zama da ake a masallaci, ba za ka je gida ba, ba za ka je kasuwa ba, ba za ka sadu da iyalinka ba, ko da da daddaren ne. To sai Allah ya ce wanda kuke itikafi a cikin masallaci, to ko da daren azumi ne, to wannan daren ya haramta a sadu da iyali. Sai Allah ya toge wanda zai itikafi. Annabi yana itikafi, kuma sahabbai sun yi, kuma har yanzu sunna ne wanda zai iya in watan Ramadana ya zo ana yi ne kuma a masallacin Juma'a. To don haka ne ba a fita a ce to ko da da iyalinka kuke yi a ce to bari ka sadu da ita, balle kuma ka tafi gida. Kai ko da jana'iza ne, in dai ba an ce wane ya ce sai kai ne za ka yi mun sallah ba, to ka bar waɗansu sun ɗauke maka, don fallul kifaya ce. Yan uwa, kun ji ayoyi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce tilka hududullah. Waɗannan abu da muka ambata na tsare ci da sha da kamewa, da kuma bin Allah da ambatan Allah da roƙon Allah da kuma mu'amala mai kyau.
To wayannan su ne dokokin Ubangiji. Duk wanda ya tsare dokokin Ubangiji to ya cancanci attaqwa ɗin nan da aka faɗa. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. To ya za mu yi mu samu taqwa? Sai da aka taho gaba ɗaya sai aka ce to wa tilka hududullah, wayannan su ne dokokin da za ku tsare. Fala taqrabuha, ba ma mu aikata ba, kada ma mu kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi, haka Allah yake bayyana ayoyinsa linnas, ga mutane, la'allahum yattaqun, ko za su ji tsoron Allah. To gashi muna ciki kuma an ce lokaci yayi. Allah ka sa mu cikin masu kaiwa Ramadana, Allah ka sa mu cikin masu tsoron Allah. Allah muna roƙonka barik lana fi Rajab wa barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.